Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanun labaran. Ministan Shari'a Abubakar Malami ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba gwamnatin tarayya za ta ambata sunayen masu taimakawa ta'addanci a Najeriya. Ma'aikatan jiragen saman Najeriya sun bayyana janye yajin aikin da suka yi nufin yi a yau Talata. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 10 tare da yin garkuwa da wani basarake a Katsina. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da shugaban dillalan man fetur reshen jihar Edo. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna 6 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiyya. Ministan Shari'a na Najeriya Abubakar Malami ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi haƙuri sakamakon rashin bayyana musu sunayen waɗanda suke ɗauke nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. Abubakar Malami ya bayyana hakan ne a lokacin hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. Ya ce nan ba da daɗewa ba za a bayyana wa 'yan Najeriya sunayen mutanen. Malami ya ce ba za su bayyana sunayen ba har sai sun samu cikakkun hujjoji, daga bisani su gabatar da su a gaban kotu, sannan kuma za a bayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta hukunta dukkan mai hannu a cikin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma dukkan waɗanda ake zargi su da hannu a cikin lamarin za a ɗauki tsatstsauran mataki a kansu kamar yadda doka ta ba da dama. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da gwamnatin tarayya ta gano mutane 96 suke da hannu wajen ƙarawa 'yan ta'adda ƙwarin gwiwa a Najeriya. Tsohon ministan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Solomon Dalung ya yi kira ga 'yan siyasar Najeriya waɗanda suka haura shekara 65 a duniya da su haƙura da neman kujerar shugabancin Najeriya su bar wa matasa masu jini a jika. Dalung ya bayyana cewa ya kamata dukkan tsofaffin 'yan siyasa Najeriya su nemi kujerar sanatoci ko kujerar majalisar tarayya ba neman kujerar shugabancin ƙasa ba. Ya ƙara da cewa matasa su ya fi cancanta da su hau kan kujerar shugabancin Najeriya ba dattawa ba a yayin babban zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Tsohon ministan ya kuma ce a yanzu Najeriya ta fi buƙatar matasa masu jini a jika a kan dattawa. Ministan ya ce bai kamata a tauye matasa haƙƙinsu ba, su ma ya kamata a ba su dama wajen ganin sun shugabanci Najeriya. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan sufurin jiragen sama a Najeriya sun bayyana janye yajin aikin da suka shirya yi a yau Talata. Ma'aikatan sun janye yajin aikin ne a lokacin da suka sanya hannu a kan ƙulla yarjejeniyar da suka yi da gwamnatin Najeriya a lokacin zamansu da suka yi da ita a jiya Litinin a babban birnin tarayya Abuja. Ma'aikatan sun bayyana cewa rashin biyan su albashinsu ne ya sa suka nufi tafiya yajin aikin, inda suka ƙara da cewa tun a shekarar 2019 ya kamata a fara biyan su. Sun kuma ƙara da cewa an yi jinkirin fara amfani da sharuɗɗan yin aiki da ya shafi ma'aikatan hukumomin gwamnatin tarayya. Mr. Chris Ngige, wanda ya kasance ministan ƙwadago na Najeriya, shi ne ya ƙulla yarjejeniyar da suka yi da gwamnatin tarayya a helkwatar ƙungiyar ta ƙwadago da ke babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin.
zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta bayyana cewa ta samu nasarar cafke wani mutum ɗan ƙasar Benin da yake yin garkuwa da mutane a Najeriya. Rundunar ta samu nasarar kama shi ne a wani daji da ke jihar ta Kwara tare da wasu manyan makamai da kuɗi har naira miliyan 2.3 da kuma wayoyin hannu a gurinsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kwara ya ce wanda ake zargi ya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin masu yin garkuwa da mutane na ƙasa da ƙasa a ƙasar ta Benin. Kakakin ya ƙara da cewa da taimakon 'yan bangan jihar aka samu nasarar kama waɗanda ake zargi. Kakakin 'yan sandan ya ce da zarar rundunar ta gama bincike a kansa za ta gurfanar da shi a gaban kotu domin fuskantar shari'a. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da Abdullahi Baba Salon, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na Najeriya IPMAN reshen jihar Edo. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da shi ne a gidansa da ke jihar ta Edo a daren jiya Litinin. A lokacin zuwan 'yan bindigar sun hallaka masu gadin gidansa da kuma direbansa. Surukin wanda aka yi garkuwa da shi shine ya bayyana hakan ga jaridar Punch, ya ce 'yan bindigar ba su ce komai ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Edo ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce sun baza jami'an su domin kuɓutar da shi. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 10 tare da yin garkuwa da wani mutum a ƙauyen da ke ƙananan hukumomin Bakori da Funtuwa na jihar Katsina. 'Yan bindigar sun kai harin ne a daren jiya Talata da kuma safiyar yau Litinin. Zuwan su ke da wuya suka fara harbe-harbe tare da ƙona shagunan mutane. 'Yan bindigar sun kuma kai harin ƙauyen Guga, Gidan Kanawa da kuma Dukawa. A lokacin kai harin, 'yan bindigar sun yi garkuwa da hakimin garin Guga Alhaji Umar, inda kuma suka hallaka mutane 10 na ƙananan hukumomi biyu na jihar. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tani ki samu kwana lafiya.